Daga juyin mulki da aka yi cikin ƙasashen nan guda uku, an ga canji sosai. Canjin da aka gani shine yau akasarin ƙasashen nan su suke ɗaukar nauyin kansu. Menene hujja? Saboda an yi an yi a tokare hana a samu a ce sun ɗau nauyin kansu, to amma Allah ya hana. Duk da haka suna ɗaukar nauyin kansu, kuma abin yana tafiya, ba a jin wani abu ma da ya canza. Dalili ko ba wani abu ne, a da zaman da ake, su wanda suke cewa sun ba mu 'yancin kai sun zo sun shiga cikin ƙasashenmu suna mamu abin da suka ga dama. In aka diba arzikinmu ba namu ba ne, su suke amfani da shi suna yadda suka ga dama. Yau hatta da kuɗin da ake bugawa wanda muke amfani da shi, wanda suka mallake mu suke bugawa, a kashi 100 da ke za su ba mu kashi 20 da wani abu. Wannan ta sa kuɗi ba a buga shi sai da garanti. Garanti ko zinari ne da abin da ya shahi dutsen lu'ulu da sauran su ne ake yin garanti da su. Mu za a buga kuɗin, su hudda hakkinsu, su hudda abin da suka ga dama, su yi da suka ga dama da mu. A kashi 100 da ke za su ba mu 20 da wani abu. Yau ina ci gaba yake a cikin wannan? Babu ci gaba, ci baya ne ake. Allah da ya kawo mu wannan masullubar da su, mu kokowa muke, muna addu'a Allah ya ƙara raba mu, ya nesanta mu da su. In suna so kamar kowa su zo su da mu da su mu zama muna son kaza, ku zo a kaza za mu saida muku, ku biya mu ku ɗauka, bakinta kenan. Amma in ba wannan ba, su nasu sha'ani mu namu, mu ma mun samu kanmu. Dan a cikin wannan zaman da aka yi wannan abin tun da fari, sarakunan gidan nan wanda suka rasu su suka ɗan gwada hanyar nan a bita don a rabu da mulkin mallaka. Kullum na kayanka ba naka ba ne, ‘yancinka ba ‘yancinka ba ne. Wannan ita ta sa yau kan mage ya waye. Kuma in kun lura za ku gani ƙasashen Afirka da yawa suna so su bi turbar hanyar da muka bi, su ma su yi haka nan don su samu kansu. To wannan abubuwa ne wanda yake jama'a ta gane, kuma shugabanninmu sun gane. Mu abin da muke so, jama'a dukkan al'umma ƙasashen wannan duka su kama shugabanni tahiyar na a tahi da ita. Wannan shine zai sa 'yan ƙasa su samu sakewa, 'yan ƙasa su samu arziki, 'yan ƙasa su samu jin daɗi na rayuwa wanda zai zamanto su ma sun ishi kansu. Wannan sai an yi haka, kuma wannan hakan kin ana kan hanyar shi. Wannan duka abubuwa da ake kazancin insecurity, wani wane ne waye sa insecurity, su ne suka sa shi. Su suke ba su makamai, su suke ba su kuɗi, su suke cewa ku je ɓangaren wannan, ku je ku huto a nan. In kun huto ba za a iya zuwa wurin ba, wurin kwanan ne inda arzikin yake. Su dinga zuwa suna sata, suna zare arzikinmu, suna tafiya da shi. Shi ne dalilin wannan abu. Ya kamata dukkan 'yan ƙasashen nan su gane, su ci gaba da dahawa don mu rabu da wannan azzaluman mutanen. Wuraren da ake kawo hari ai ya kai inda akwai jin tsoro a ciki. Yau mutane abin da suka sani ma suna jin tsoron su faɗe shi, ba don wani abu ne, suna tsoron kar a zo a gewo a kashe su, kamar an tona musu, 'yan tawaye an tona musu asiri. Shi abin yanda yake, abin da za su yi dole in an yi tsarin kowane cikin hakimai, sarakuna da 'yan masu garuruwan suka yi tsari a cikin garinsu, ba za a taɓa sanin ba waye haɗi waye bai haɗi ba. In babu tsari ne za a ce a wane mun ga su wane su suka haɗi, amma in akwai tsari to ba za a gane wane ne ya haɗe shi, balle ma a ce ka wane ne ya haɗi. Su yi tsari, da tsarin da za su yi a dinga ba da labari, da tsarin da za su yi Na addu'o'i su nemi kariya. In mutum yana da wani isimi ma na mago-mago wanda zai yi na ƙasar shi da inda yake ya zama an kare shi, a yi ƙoƙarin a yi wannan saboda mu samu kanmu, mu samu lahiyar wannan abu. Wannan abun wata ran Allah ya zai zama kamar tatsuniya ne, wuciya zai yi kamar ba taɓa yin shi. Ƙasashen mu dukkan kama ƙasashen mu za mu yi a hannunmu, ba wanda zai mu katsalan da a ciki. To wannan kowa sai ya kawo goyon bayan shi, kowa sai ya dawa tare da shi a yi domin a samu yadda za a samu a rabu.